Yaron nan daga Afirka ta Kudu wanda ake tsangwama a makaranta, yau shine mutum mafi tasiri a fasaha da kasuwanci na duniya. Ba kowa bane illa Elon Musk. An haifi Elon Musk 28 ga watan June 1971 a Pretoria, Afirka ta Kudu. Yana da sha'awar lissafi da kwamfuta tun yana ƙarami. A shekara ta 1983, yana ɗan shekara 12, ya rubuta wasan kwamfuta Blaster, ya sayar da shi $500. A makaranta Musk ya sha cin zarafi da tsangwama har aka bugi kansa ya suma. Duk da haka bai daina karatu da bincike ba, ya yi ƙaura zuwa Canada a 1989, sannan ya koma Amurka don samun ilimi da damar kasuwanci. A 1995, bayan ya kammala jami'ar, Elon ya kafa kamfaninsa na farko Zip daga gareji. A 1999 ya sayar da shi ya samu miliyoyin daloli, ya sayar da shi $307 million. Sai ya kafa X.com wanda ya zama PayPal, wanda shine ya canza tsarin biyan kuɗi a intanet. Sai kuma eBay ta siya akan $1.5 billion. A 2002 ya kafa SpaceX, amma roka ta farko ta fashe, ya yi asarar kuɗi sosai har ya kusan yin bankarwa. Duk da haka, a 2008 SpaceX ta zama kamfani na farko mai zaman kansa da ke aika roka zuwa sararin samaniya. A 2004 ya shiga Tesla Motors ya zama shugabanta. Mutane da dama sun yi masa dariya a wancan lokacin cewa motoci masu lantarki hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, don haka ba zai taɓa cin nasara akan wannan burin nasa ba. Amma a yau kamfanin Tesla ya fi kowane kamfani daraja a kasuwar motoci. A yau Tesla ita ce gonar motoci. Musk ya kafa Neuralink, Starlink and Devouring Company. Kuma a 2002 ya siyi Twitter X akan kuɗi $44 billion. Elon Musk yana koya mana cewa jarumtaka da hangen nesa na iya canza duniya ko da a ce ka fito daga ƙasa. Ma'ana, ko da a ce ka fito daga gidan wanda ya sani ya sa mana comment section, sannan kuma mu haɗu a bidiyo na gaba.